Yadda za ku maida application na wayarku su koma hakan nan, gasu nan kuna gani sun zama wasu bargo-bargo. Sorry. Kamar yadda kuke gani, abin da kuke buƙata kawai shine wannan application guda biyu da zan yi muku tarasa a kai. Wa'annan kenan. Su kuke buƙata kawai ku sauko a wayanku. Da zarar kun sauko su, za ku saita su. A ciki ne ake saita su. Yanda ake saita su shine za mu shiga wannan ɗin kamar yadda kuke gani. Kun ga ɗayan wanda nake ku sauko, daga kun shiga cikin ɗayan kun ga za ku ga gashi nan ya bayyana. Sai ku taɓa shi. To yanda za ka maida application ka canza musu icon kenan, in ka zo wayanka zai ka gani nan, to sai ka jayo ka lura sai ka zo, sorry, ka lura sai ka zo inda aka ce icon ɗin nan gashi, sai ka taɓa a kai. Da ka taɓa, tunda sabon shigowa ne kai kenan ba ka yi amfani da shi, wannan ne za ka taɓa create. Daga ka taɓa zai bayyana maka ne kamar hakan nan. To domin ya kawo maka application kan wayanka dukka, ka taɓa wannan wurin. Mun taɓa shi kamar hakan nan, kun ga duk wani application da ke wayana yanzu ya bayyana nan. To in kana so ka sauya ma application ɗin da kake so ka sauya, wanda kake so ka sauya ma icon, sai ka taɓa bisa kai gare shi kamar hakan nan. Yanzu misali wannan YouTube Studio ne. Daga nan sai ku taɓa gallery. In kun taɓa gallery, sai ku zaɓi foton icon ɗin da kuke so. Yanda za ku samu fotunan icon ɗin ne shine wanda ya kalli bidiyon suke ga TikTok, na san shi ba sai na mai dogon bayani ba, amma idan a YouTube kake kallo, ka duba description ɗin wannan bidiyon, za ka ga link ɗin Telegram ɗina. A can na ajiye muku waɗannan fotunan duka, za ku sauko su a can domin ku yi amfani da su. To YouTube Studio ne kenan, bari in saka mishi wannan. In na saka mishi na YouTube ma kawai lafiya lau ne. Kun gani? In za ku lura kun ga kalan shi ya sauya gashi nan tun yanzu. Har wa yau sai mu sake duban wani. Yawwa, ga Google nan, bari mu taɓa shi, sai mu taɓa gallery. Yawwa, shi ma sai ku zo ku duba foton icon ɗin shi gashi nan, wannan kenan. Yawwa, kun ga shi ma ya sauya. To haka ne ake gaba ɗaya sai ka sauya su. Kun ga fotunan suna da yawa. To yanda za ka yi yanzu, bayan in ka sauya naka duka ka gama, sai ka fita kai retour ka dawo nan kenan. Sai ka taɓa wannan, ga cibiya nan ta ajustere, ga ta nan. Kun taɓa igiyar nan, ga shi cibiyar nan ta ajustere nan, sai ka saka sunan da kake so, misali sai in yi OK. Yanzu za ku gani, kun gani ga ta nan ta bayyana a nan sama. To bari in yi amfani da shi ku gani. Za ku ga ba gaba ɗayansu za su sauya ba kawai. Kun gani, biyun kawai da na sauya su ne suka sauya kamar yadda kuke gani. Ga Google nan, ga YouTube Studio nan, kun ga su ne suka sauya. To yanzu bari in koma sai in maido wanda na yi amfani da su. Kenan yanda na yi na haka ne za ku yi, sai kun sa kama naku dukkansu. Shine wa'annan su ne wa'anda na sama kenan. In ka riga ka saita shi da farko yana nan zaman shi, in ka dawo daga baya sai ka sauya ka zaɓi wanda kake so. Ni yanzu kun ga na maido nawa. Wannan shine na farko, kun gani? Yawwa. To kamar yanda nake ce muku je ku duba za ku ga fotuna. Idan an ce muku description, misali bari mu shiga YouTube ɗina. Wannan shine YouTube ɗin. To yauwa. Gashi nan in kuna kallon bidiyo kamar hakan nan. Kenan a wannan bidiyon da kuke kallo ba sai kun je kun nemo wani ba, wanda kuke kallo ɗin. So nake nuna muku inda za ku danna wannan talla ne. To description nan ne za ku gan shi. Nan za ku taɓa inda kuka ga place ɗin nan, gashi nan play. Ku taɓa bisa ga play. Daga nan kun ga zai kawo ku nan. To daga nan ne za ku ga link. Kun ga wannan ga link ɗin shi. Wannan daga ka taɓa wani application ne. Kenan haka ne za ka gan shi. Yauwa, amma a wannan bidiyon da kake kallo ba wani za ka je ka nema, amma za ka ga link da ka taɓa zai kai ka Telegram channel ɗina, can za ka samu fotuna ɗin sai ka sauke su a wayan naka. Kenan sai ka je ka saita naka yanda kake so. Wannan shi.